Kamar yadda kuke gani nan ina babban titin zuwa fadar Sarkin Kano, kuma tun tahowar mu kan wannan hanya babu masu adaidaita sahu da yawa da suke bin hanyar kamar yadda aka saba, sai dai tsilla-tsilla jefi-jefi akan gansu.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, yanzu haka ƙarfe 7:38 na safiyar yau Litinin 22 ga watan Fabrairu, kuma rana ce da 'yan adaidaita sahu a jihar Kano suka ce za su tafi yajin aiki saboda abin da suka kira musgunawa daga hukumar nan ta kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, wato Karota. A daidai haka muna ƙarƙashin gadar nan ta ƙofar Nasarawa, kuma kafin zuwan mu nan mun biyo ta hanyoyi da suka haɗa da Ɗorayi da kuma Kabuga da titin gidan sarki, inda a nan ma muka babu zirga-zirgar masu adaidaita sahu da yawa kamar yadda za ku iya gani. A waɗannan hanyoyi, kamar misali a hanyar titin Ɗorayi, mun kula da yadda mutane suka datse ko kuma fusatattun masu adaidaita sahu suka datse hanyoyi tare da hana masu adaidaita sahu wucewa. Wasu su kuma sun maƙala ganyayyaki alamun cewa yau fa babu aiki, suna yajin aiki. Wanda hakan ya tilastawa wasu mutanen ko kuma waɗanda za su tafi aiki ko kuma 'yan makaranta neman mutane su ba su taimako su kai su inda za su je, ko da kuwa ba su san su ba. Kamar misali akan titin gidan sarki mun tabbatar da cewa ko kuma mun ga wata mata wadda ta tsaida wani mai mashin ba tare da ta san shi ba, kuma ta roƙe shi da Allah ya kai ta inda za ta je a take, kuma ya ɗauke ta ya kai ta. Wannan yajin aiki na masu adaidaita sahu a Kano yana nufin cewa yau wasu ba za su je makaranta ba, kuma yana nufin cewa wasu ba za su je guraren ayyuka ba, musamman waɗanda suke da nisa da makarantu ko kuma guraren ayyukansu. Kamar yadda muke gaya muku, a yau mun lura da cewa babu zirga-zirgar ɗaliban ma sosai saboda wannan yajin aiki na masu adaidaita sahu. Abin da dai ya jawo wannan yajin aiki da masu adaidaita sahu a jihar Kano suka ƙudiri aniyar farawa a yau shine wannan naira 100-100 na kuɗaɗen haraji da aka ce su biya musu, da aka ce dole su biya. Wasu daga cikin su ma ba naira 100 ne matsalar su ba, a'a, yadda aka ce dole sai sun je kafe ko kuma sun je banki su biya a yau shine babbar matsalar su. Ita kuma hukumar Karota ta jaddada cewa babu gudu babu ja da baya wajen biyan wannan naira 100-100 na kuɗaɗen haraji. Babu gudu babu ja da baya, dole masu adaidaita sahu su biya wannan naira 100. A yayin da su kuma 'yan sanda suka ce sun ƙudiri aniyar hana duk wani yunƙuri na gudanar da zanga-zanga a Kano a yau, kasancewar wasu daga cikin masu adaidaita sahu sun nuna alamun cewa a yau bayan wannan yajin aiki za ma su gudanar da zanga-zanga. Sun maƙala ganye, wasu sun maƙala ganye.